Ni ma yau neman ki nake, zuciya begen ki take, Nabila rabin rai fitila. Rabona yaran tse, mutum da na haɗu da allurar ruwa. Ki nuna soyayya Nabila, a so ba zan yada ki ba. Ki nuna soyayya Nabila, a so ba zan manta ki ba. Saboda maza jari, abin da ka shuka shi za ka tarar. Rabo ka haɗa ni da wacce zuciya ke so rai ka yi farar. Abinda ta furta min na gan shi cikin ni da yau shi zan mayar. Soyayya dan Allah Nabila take mun batin yanzu ba. Ashe so cuta ne, mai nasa baya ji baya gani. Duk wanda ya je koli a ɗaukaka sai a saka mai kwarjini. Mai nazari kan so ƙarshen sa ya ce ma ba shi da magani. Haka yasa Nabila ta juri kirana ko ba zan ji ba. Ba ta san labari kuma daɗi na in ba nawa ba. Nabila tana kyauta, tana sadaka, duka ba don kanta ba. Ni yadda ta ɗauke ni da wani ya shaidan ba zan yarda ba. In an kawo suka ba za ta bari kunnenta ya gamsu ba. Ki nuna soyayya Nabila, a so ba zan manta ki ba. Farkon haɗuwar mu kwatsam gari yayi sanyi an ɗauke ruwa. Abin ka da mai yin so da ya ga abin so sai ya yi ɗimuwa. Kallo da ya ta yi min ta fara hawaye sun kai fitarwa. Daga nan ta yi min zane a zuciya wanda ba zan goge shi ba. Sai na tambayi labari me ya sanya Nabila take fishi. Kyakkyawa kamar wannan kamata yayi a ganta da murmushi. Kukanta na daɗi ne ta samu ruwa sa'in da take kishi. Da na yi duhun kayi na ƙyale Nabila abin bai tsara ba. Tukwicin kyautar nan da kin kai gona da meni zan biya. Na ɗora mizani domin na yi alƙalancin gaskiya. Shi sakamakon mai so na gane ƙauna ce gangariya. Amma bayan wannan komai kai mai ba zai birge shi ba. Rabona ya rantse mutum da na haɗu da